Amincin da ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Wannan sako za ku ji Jafar Jafar ɗan jarida ya bayyana cewa ɗaukar Mustapha Kwankwaso a matsayin mataimakin gwamna ba daidai ba ne. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Jafar Jafar ya bayyana cewa faɗin gaskiya haƙƙi ne ga kowane mutum duk inda a ganta. Yayin da ya yi tsokaci kan batun kujerar mataimakin gwamna, ya ce kujerar mataimakin gwamna ba karama ba ce, domin idan aka rasa gwamna, mataimakinsa ne zai karɓa ragamar mulki. Yana mai tunatar da irin manyan mutane da suka taɓa riƙe wannan makami a jihar. Duk da ya bayyana cewa yana girmama tare da nuna goyon baya ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso saboda abin da ya kira adalci da ƙoƙarin tallafawa talakawa, Ja'far ya nuna rashin amincewa da zaɓen Mustapha a matsayin mataimakin gwamna. A cewarsa, wannan mataki ya saba tsarin tafiyar Kwankwasiya, yana mai cewa ko da yake suna da kyakkyawar alaka kashin kai da Mustapha, amma akwai damuwa idan aka duba al'amuran al'umma. Jafar ya kara da cewa a fahimtarsa Mustapha bai kai matsayin cancantar kujeran mai muhimmanci ba idan aka kwatanta da wasu gungun mutane da suka daɗe suna hidima a tafiyar Kwankwasiya. Ya yi kira da a sake duba lamarin duba da kaucewa da abin da ya bayyana a matsayin kuskure da zai zaizaya haifar da matsala a gaba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.